Labaran na barka da asuba. Za ji cewar majalisar wakilai ta ce ba gudu ko ja da baya kan shirin ta na raba sabbin motoci ga 'yan majalisar dokoki. Gwamnatin tarayya na tattaunawa da Bankin Duniya domin samun lamunin dala biliyan 1.5. Ƙungiyar kare muradun 'yan ƙabilar Ibo ta Ohanaeze Ndigbo ta ci tana da ƙwarin gwiwar za a saki Nnamdi Kanu kafin ƙarshen Disambar bana. Da ƙetare, ƙasar Ecuador ta zaɓi matashi a matsayin sabon shugaban ƙasar. Tar da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya, mai saro, assalamu alaikum wa rahmatullahi, ina kwanaku. Yau take Litinin, tushen aiki, 16 ga watan 10, shekara 2023 miladiya. Kanun labaran aka saurara, yanzu ko ga cikakkun su bi da bi. Suna na Abdulmumin Abubakar Tsanyawa. Majalisar Wakilai ta ce ta kammala shiri tsab da ya dace domin raba sabbin motoci ga 'yan majalisar nan da cikin makonni da kuma watanni masu zuwa. Mai magana da yawan zauren majalisar Akin Rotimi shine tabbatar da haka ta cikin wata sanarwa da fita ranar Lahadi, inda ya ce 'yan Najeriya sun cancanci sanin halin da ake ciki, kasancewar za a riƙa wa labarin ƙarin gishiri a shafukan sada zumunta. Mr. Rotimi ya bayyana cewa motocin da za a raba wa ofisoshin 'yan majalisar ne, kuma an samar da su domin gudanar da ayyuka na sa ido, ba wai motocinsu ba ne na ƙashin kai. Ya ƙara da cewa 'yan majalisar na iya mallakar motocin ta hanyar biyan kuɗin motar aljihun gwamnati kafin su zama mallakinsu idan wa'adinsu ya ƙare a shekarar 2027, amma idan ba haka ba sun zama mallakin majalisar dokoki ta ƙasa. To hakan dai na zuwa ne yayin da gwamnatin tarayya ta ce tana gab da samun tallafin dala biliyan 1.5 daga Bankin Duniya domin aiwatar da kasafin kuɗi. Ministan kuɗi da kuma tattalin arziki Wale Edun shine tabbatar da haka a gefen taron shekara-shekara na asusun bada lamuni na duniya IMF haɗin gwiwa da Bankin Duniya wanda aka kammala a can ƙasar Maroko. Ya ce lamunin na ƙasashe matalauta ne da ba za a saka musu kuɗin ruwa ba wajen biyan bashin, wanda kuma Najeriya ta cancanci shiga cikin jerin ƙasashe da za su iya samun rancen kuɗin da Bankin Duniya ya saba bayarwa. Ministan ya kuma ƙara da cewa za a tattauna da sauran kan tsare-tsare kenan na samar da kuɗaɗe yayin taron majalisar zartarwa na ƙasa da za a gabatar yau Litinin a Abuja. To a ɓangaren tsaro kuwa, jami'ar gwamnatin tarayya da ke Gusau ta gargaɗi ɗaliban da ke zaune a unguwar Damba da ke wajen garin Gusau da su canza matsugunin su domin tsira daga hare-haren 'yan bindiga. A wata sanarwa da jami'in labarai na jami'ar Malam Umar Usman ya fitar, jami'ar ta shawarci ɗaliban da su koma babban birnin Gusau ko kuma yankin Sabon Gida, wanda yanzu aka jami'an tsaro ke kula da wurin. Sanarwar ta biyo bayan sace ɗalibai huɗu da aka rana Asabar a gidansu da ke Damba da kuma ceto su da dakarun Operation Hadarin Daji suka yi a jiya. Idan ba manta ba, ko da makonnin da suka gabata an yi garkuwa ɗaliban jami'ar 25 a wajen birnin Gusau a ranar 21 ga watan Satumbar bana. Ta nan kuma shugaban mabiya majami'ar Christ Apostolic kenan ya gargaɗi masu yin ibada a wannan majami'a da su guji balaguro cikin motoci da aka suke ɗauke da bana ta majami'ar. A wata sanarwa da majami'ar ta fitar, ta gargaɗi waɗanda suke zuwa bauta a majami'ar da su guji balaguro cikin motoci da aka manna wa fasta ta irin jami'ar domin kaucewa fuskantar hare-hare ko kuma yin garkuwa da su. A Kaduna kuwa, Gwamna Uba Sani jihar Kaduna ya shigar da ɗaukar ƙara gaban kotun ɗaukar ƙara, inda yake buƙatar kotun ta yi watsi da wata ƙara kenan da aka shigar da ake ƙalubalantar nasarar da ya samu tun bayan da kotun sauran ƙararrakin zaɓen gwamnan jihar ta yanke hukunci. Idan ba manta ba, a Ashiru kenan wanda yake takara a jam'iyyar PDP ya garzaya gaban kotun ɗaukar ƙara yana buƙatar ta soke hukuncin da kotun sauran ƙararrakin zaɓen ta a baya, bisa ƙarin cewa nasarar da aka bai Uba Sani na jam'iyyar APC ba gaskiya ba ce. To sai dai kuma wani abu mai kama da ban mamaki, shi ma Gwamna Uba Sani ya sake shigar da ƙara gaban kotun ɗaukar ƙarar ta hannun tsohon babban attorney general na ƙasa ko ministan shari'a kenan a wancan lokaci, Bayo Ojo SAN. To a ɓangaren siyasar dai, hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta INEC ta yi mi'ara koma baya, inda halin yanzu ta ce za a sanya sakamakon zaɓen gonin Bayelsa da Kogi da Imo akan shafin ta tattara sakamakon zaɓe. Kwamishinan zaɓe na jihar Bayelsa Obo Efanga shine ya bayyana haka a jiya, Inda yake ƙarin haske kan matakin da shugaban hukumar Farfesa Muhammad Yakubu ya ce za a ɗauka tun da farko. Idan ba manta ba, shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa ya ce ba za a ɗora sakamakon zaɓen gonin a shafin sakamakon zaɓe na hukumar ba. Sai dai Mr. Efanga ya ce hukumar za ta tura sakamakon zaɓen gonan na ranar 11 ga watan Nuwambar bana a shafin nata. A cewar sa, an tsara dukkan yadda za a yi amfani da shafin ba tare da fuskantar wata tangarɗa ba, kamar yadda aka amfani da shi wajen gwajin tantance masu zaɓe a ranar Asabar ɗin da ta gabata. Tuni kuma jam'iyyar PDP ce ta buƙaci hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta INEC da ta yi amfani da zaɓen gonin da za a yi a jihohin Bayelsa da Imo da Kogi domin dawo da martabar ta idanun 'yan Najeriya. Jam'iyyar ta ko buƙaci hukumar ta sauya kwamishinar zaɓe ta da ke jihar Imo, Farfesa Sylvia Agu, domin kauce sake fuskantar irin rikicin zaɓe da aka samu a jihar Adamawa a yan zaɓen gwamnan jihar da ya gabata. Sakataren yaɗa labaran jam'iyyar PDP na ƙasa, Debo Ologun Aba, ya ce jam'iyyar ba da ƙwarin gwiwa kan kwamishinar na yin adalci ga dukkan jam'iyyu, bisa la'akari da yadda ta gudanar da zaɓen 2023. Ologun Abba ya kuma yi zargin cewa Farfesa Agu tana da alaƙa kai tsaye da jam'iyyar APC. A da cikin labaran barka da asuba, ƙungiyar kare muradun 'yan kabilar Ibo ta Ohanaeze Ndigbo ta bayyana ƙwarin gwiwar cewa za a iya sakin jagoran ƙungiyar IPOB Nnamdi Kanu kafin ƙarshen shekarar 2023. Hakan ya biyo bayan tattaunawar sirri da ake tsakanin ƙungiyar da hukumomin da abin ya shafa. A cewa wata sanarwa da babban sakataren ƙungiyar Okechukwu Isiguzoro ya sanya wa hannu ranar Lahadi. A sakamakon haka, sanarwar ta buƙaci dukkan masu fafutukar kafa a ƙasar Biafra da su daina tayar da ƙayar ga gwamnatin tarayya na tsawon kwanaki 40 daga ranar 31 ga watan Oktoba a matsayin wani ɓangare na sharɗan sakin Kanu. Sanarwar ta ƙara da cewa sakin Nnamdi Kanu zai zama abin mamaki ga al'ummar kudu maso gabashin Najeriya, ta da yin kira ga 'yan Najeriya da Kanu wa laifi kenan da su rungumi shirin afuwa da kuma maslahar 'yan Najeriya. Mataimakin shugaban majalisar dattawa, Sanata Barau I Jibrin, ya tabbatar wa al'ummar duniya ƙudurin majalisar dokokin ƙasa na sake duba dokokin ƙasar domin tunkara ƙalubalen da Najeriya ke fuskanta. Sanata Barau ya bayyana hakan ne wajen taron shugabannin majalisun dokoki na ƙasashen G20 karo na tara da aka kammala a ƙasar India. Wata sanarwa da magana da yawunsa Ismail Mudashir ya fitar ta ambato mataimakin shugaban majalisar dattawan na nuna tasirin fasahar zamani a fannin tattalin arzikin Najeriya. Ya ci duk da ƙasashe da suka samu ci gaba sun yi nisa wajen amfani da fasahar zamani, amma ƙasashe masu tasowa kamar Najeriya su masu na bin tafarkin domin samar da damammaki ga 'yan ƙasa. Anan kuma a jiya ne mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya bar gida Najeriya domin ya wakilci shugaban ƙasa Bola Tinubu a taro mai taken Sad Belt da kuma inganta samar da hanyoyi wanda za a birnin Beijing na ƙasar Sin da ake gudanarwa daga ranar 16 zuwa 18 ga kowane watan Oktoba. A wata sanarwa da kakakin mataimakin shugaban ƙasar Stanley Nkwocha fita ranar Lahadi, ya ce Shettima zai haɗu da sauran shugabannin ƙasashen duniya sama da 130 daga yankin Afirka da Asiya da Turai da kuma Latin Amurka a wannan taro. Sanarwar ta ce ana sa ran mataimakin shugaban ƙasar zai yi amfani da dandalin domin jawo hankalin masu zuba jari don samun ƙarin ayyukan raya ƙasa. Sanarwar ta bayyana cewar mataimakin shugaban ƙasar zai tattauna da shugabannin ƙasashen duniya domin inganta hulɗar kasuwanci da zuba jari a Najeriya bisa tsarin manufofin bunƙasa tattalin arzikin ƙasa na gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu. Ƙarfe 6 har da mintuna 9 a unguwar Gwangwazo da ke cikin birnin Kano. 5 kenan da mintuna 9 agogon GMT da Ghana. A dakace mu.
Kai, gaskiya na gaji da shuka dusa a ce kullum mutum sai dai ya dinga kashe kuɗi baya ganin sakamako. Magana nake ta makarantar yara, kin yi shiru.
Kai ne an baka shawara ka canza musu makaranta amma kaki.
To in na canza musu makaranta in kai su ina?
Path to Success International Academy mana, domin kuwa a Path to Success International Academy za a koya wa yaranka karatu ba coge bare ojoro.
Class.
Makarantar da ta hada da day and boarding tun daga matakin nursery, primary da junior secondary har da senior secondary, ga kuma islamiyya.
Tare da tahfizul Qur'an, inda yaranka za su haddace Alqur'ani a cikin shekara 3 a ƙarƙashin kulawar gogaggun malamai.
To kin ga, miƙo min mukulli na ki bani adireshin su.
Tana nan a Na'ibawa, opposite Sa'adatu Rimi College, Zaria Road, Kano. Za ku iya tuntuɓar daraktocin makarantar Alhaji Wada AA Rano ko Dr. Isa Bala a kan lambar waya kamar haka: 08032611482 ko a kan lambar 08069129741. Hakkinmu ne mu kula da ilimin 'ya'yanmu.
To barkanmu da dawowa, kuma labaran barka da asuba ake saura daga nan Arewa Radio, faɗar ra'ayinka, mita 93.1 zango FM. Za ku iya leƙawa shafin mu na Facebook kenan kan Arewa Radio 93.1. Da ƙetare, Daniel Noboa mai shekara 35 a duniya ya zama zababben shugaban ƙasar Ecuador mafi ƙarancin shekaru a ranar Lahadin da ta gabata. Ko da a ƙirga kaso 90 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa, hukumar zaɓe ta ƙasar ta sanar da Noboa a matsayin wanda ya yi nasara. Yanzu haka abokiyar hamayyar sa'ir jam'iyyar gurguzu Luisa Gonzalez ta amince da shan kaye kuma ta taya Mr. Noboa murna. Ta shaida manema labarai cewa ba za ta ce an yi magudin zaɓe ba. 'Yan Ecuador sun kaɗa ƙuri'a na tsawon sa'o'i 10 a ranar Lahadin da ta gabata ta ba tare da samun rahoton tashin hankali a ƙasar da ke fama da yaƙi da muggan ƙwayoyi da kuma kashe-kashe na siyasa, wanda ko da watannin da suka gabata an yi sanadin mutuwar wani fitaccen ɗan takarar shugaban ƙasa a can Ecuador, Mr. Fernando.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To bankin Musulunci IDB da kuma shirin inganta rayuwar jama'a kenan sun raba kayayyakin noma nau'ika daban-daban har guda 100 ga ƙananan manoma a wani mataki na inganta noma a jihar Kano. Shirin bunƙasa noma da kiwo na jihar Kano KSADP ya rarraba kayayyakin kenan ta ƙarƙashin shirin nan na Sasakawa Afirka ga manoma a ɗaukacin faɗin ƙananan hukumomin jihar Kano guda 44 a wani mataki na inganta noma da kuma yin amfani da taki. Wata sanarwa kenan da jami'in sadarwa mai kula da shirin kenan Moses Ngotse ya fitar ta ambato cewa shirin na KSADP ta ƙarƙashin jami'in mai kula da shirin kenan Abdulrashid Hamisu Kofar Mata ya bayyana cewa wannan mataki zai taimaka wajen inganta samar da abinci da kuma inganta rayuwar al'ummar karkara. Sanarwar ta bayyana cewa Malam Isa, wanda ya bayyana haka, wanda ya bayani a madadin waɗanda suka ci gajiyar shirin kenan a ƙaramar hukumar Bunkure, ya bayyana farin cikin sa dangane da wannan yunkuri kenan da shirin na KSADP ya samar. A wani ɓangaren kuma ya bayyana cewa za a ci gaba da gudanar da wannan shirye-shirye kenan a daukacin ƙananan hukumomin jihar Kano guda 44.
Za ku saurari labarin wasanni.
To 'yan wasan Super Eagles biyu, Victor Osimhen da Kelechi Iheanacho, ba za su buga wasan sada zumunci da Najeriya za ta da Mozambique ba. An sau dan wasa Osimhen ne a wasan da suka tashi 2-2 ranar Juma'a karawar da suka yi da Saudiya. Sai dai masu kula da shafin X na ƙungiyar sun tabbatar da cewa dan wasan baya cin waɗanda za su buga wasan na gaba. Shi kuwa yana ci wanda ya zara ƙwallo a ranar Juma'a ana masa uzuri saboda fuskantar wasu abubuwa da ke gabansa. Za a buga wasan Najeriya da Mozambique a Estadio Municipal de Alfura da ke Portugal yau da ƙarfe 4 na yamma.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
To da tsakar ranar yau karamar hukumar Rimin Gado a nan Kano da kuma Dutsa Jigawa za su kasance ne cikin matsakaici na hazo kenan bisa ma'aunin sashen 36, yayin da Bauchin Yakubu da kuma Damaturu a Yobe za su kasance ne cikin yanayin cida bisa ma'aunin sashen na 36. A kudancin Najeriya, Fatakwal a can Rivers da Auka a can Anambra za su kasance cikin gajimare a bisa ma'aunin Celsius na 25, yayin da Ikeja da ke Lagos da Kobadin Oyo za su kasance cikin yanayin ɗumi a bisa ma'aunin Celsius na 31.
Abubuwan da suka faru a makamancin rana irin ta yau.
To a ranar 16 ga watan Oktoban 2011 tsohon shugaban ƙasar Amurka Barack Obama ya sai ya bayar da wata sadaukarwa ta musamman domin tunawa da jagoran kare haƙƙin bil'adama Martin Luther King, wanda aka kashe a shekara 1968. Haka zalika ranar ta 16 ga watan Oktoban 2006 jihar Hawaii ta fuskanci wata girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 6.3 wadda ta dagula yankin tare da illata mutane da dama, har ma aka samu asarar rayuka masu yawan gaske.
Mai saro ga baki ɗaya, labaran Barka da Asuba sun kammala, sai dai kafin na sallama ga bitar kanunsu. Majalisar Wakilai ta ce ba gudu ko ja da baya kan shirin na raba sabbin motoci ga 'yan majalisar wakilai. Gwamnatin tarayya na tattaunawa da Bankin Duniya domin samun lamunin dala biliyan 1.5. Ƙungiyar kare muradun 'yan ƙabilar Ibo ta Ohanaeze ta ce tana da ƙwarin gwiwa na cewar za a saki Nnamdi Kanu kafin ƙarshen watan Disambar bana. Da ƙetare, ƙasar Ecuador ta zaɓi matashi a matsayin sabon shugaban ƙasar. Zakaranka raƙuminka, zakaranka raƙuminka, kar maganar kenan wannan rana ta Litinin, daga ita sai Talata. To a madadin Kola Wale Omoni wanda shine ya tace labaran nan tsab kamar yadda aka ji, Kamaluddin ne sarrafa na'ura, suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa. A ci gaba da sauro cikin ƙoshin lafiya.